آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin babu wujubi mulazamati jama'atil muslimina inda zuhuril fitani wa fi kulli halin wa tahrimil khuruj ala ta'ati wa mufaraqatil jama'a. Babun da yake bayani akan wajabcin lazimtar jama'ar musulmai yayin da fitintunu suka bayyana a zamani a kowane hali kuwa, da kuma haramcin yin fito na fito ga shugaba wanda yake jagora, da kuma haramcin mutum ya bar jama'a, ma'ana ya bar kunzumin jama'ar musulmi. Mun yi hadisai guda uku a ciki, za mu tashi hadisi na huɗu ko hadisi na uku. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا جرير يعني ابن حازم حدثنا غيلان بن جرير عن أبي قيس بن رباح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من خرج من الطاعة وفارق الجماعة فمات مات ميتة ميتة جاهلية، ومن قاتل تحت راية أمية يغضب لعصبة أو يدعو إلى عصبة أو ينصر عصبة فقتل فقتلة جاهلية، ومن خرج على أمتي يضرب برها وفاجرها ولا يتحاشى من مؤمنها ولا يفي لذي أحد أحده فليس مني ولست منه. Wani hadisi ne mai ban tsoro, hadisi ne wanda Abu Huraira, Allah ya ƙare da gare shi, ya rawaita daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: man kharaja min at-ta'ati, duk wanda ya fita daga ƙarƙashin jagoranci na wani shugaba wanda aka ayyana cewa shugaba ne, wa faraqal jama'a, ya rabu da kunzumin jama'an musulmai, famata mitatan jahiliyata, annabi ya ce to a sanar masa zai mutu mutuwa irin ta jahiliya, zai mutu mutuwa irin ta jahiliya. Wa man qatala ta rayati ummiyatin, wanda kuma ya tsaya yayi yaƙi dan kare wata ummiyanci kamar dangantaka, wane ɗan danginmu ne, an taɓa shi, sawa'un a daidai yake ko ba a daidai yake ba, kawai za mu taimake shi saboda an taɓa shi. Ba ka kallon me gaskiya, kawai ka dogara da shi, ɗan garinku ne, ɗan unguwanmu ne, an masa sai mun ɗauki fansa. Shi ne wanda ya yi yaƙi don ummiyanci, kawai danginmu ne, dangantaka muka haɗa da shi, ba za mu bari a taɓa namu ba. Ya gababu li asabatin, yana fushi dan asabiyanci, ma'ana ƙabilanci, yana fushi dan an taɓa ɗan ƙabilarsa ko an taɓa ɗan danginsu ko an taɓa ɗan ƙungiyarsa. Aw ya da'u ila asabatin, ko kuma duk kiran da zai yi, kira yake yi kawai akan ƙabilanci, akan ƙungiya, ba magana yake akan addini ba. Duk addinin ka in baka ƙungiyarsa, kai a gurinsa a banza kake, wal iyazu billahi. Manzo Allah ce wanda ya haka, aw yansuru asabatan, ko kuma ya tsaya kai da fata kare kabilanci, kare kungiyanci, ba wai kare addinin musulunci ba, kare kabilanci, kare kungiyanci shine aikinsa kawai. In dai ba a kungiyarsa kake ba, to ko ma me za a yi maka bai damu ba. Faƙutila, wannan yaƙin da yayi yasa aka kashe shi, faqitilatun jahiliyatun, annabi ce ai masa albishir ya mutu mutuwar jahiliya, an kashe shi a banza, kamar wanda yake yaƙi ne a jahiliya lokacin da ba addinin musulunci. An ji wannan? Shi yasa mutum ya guji yin yaƙi dan ƙabilanci, ya guji yin yaƙi dan dangantaka, ya guji yin yaƙi dan ƙungiyanci, ya guji taimakawa ƙungiyanci, ya tsaya ya taimakawa addini kawai. In dai musulunci ya haɗa, to a haɗa wannan umbrella ta musulunci, a haɗa a ƙarƙashin inuwan nan ta musulunci. Kana la ilaha illallah, yana kallon gabas yana la ilaha illallah, yana sallah biyar, yana karanta alqur'ani, kawai ka yadda musulmi ne. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah.
Wa man kharaja, gaba ta biyu a hadisin, annabi ya ce wa man kharaja ala ummati, wanda ya fita daga cikin al'ummata, shi babu ruwansa da abin da al'ummata take yi, sai ya zo ya kirkiri nasa, ga abin da kunzumin musulmi suke yi, shi kuma ga nasa, ya fita daga jama'an musulmi. Yadribu barraha wa fajiraha, ba shi da aiki sai ya dinga la'antar na kirki da wanda ba na kirkin ba. Ko ka irin yanzu da yaranmu suke yin daba, kawai mutum ya ɗauki makami, mutumin kirki da wanda ba ɗan daba ba, da tsoho da yaro, kan mai uwa jawabi, ai ta tsaran mutane, ana kakkashe mutane ba gaira babu dalili, ba aikin fari ba ne na baki. Wala ya tahasha min mu'miniha, sanda yake aikata wannan zaluncin baya tunanin mummuni, baya tsoron a cewa na mummuni ne, mutumin Allah ne, bara ya kai masa sara, babu ruwansa, idansa ya rufe, ko hanya ka zo wucewa da makami a gunsa kawai sai ya afka maka. La ya tahasha min mu'miniha, baya damuwa da wanda yake mummuni a cikin al'ummata. Wala yafi lizi adin ahdahu, kuma ya ɗauki gabaran ba ruwansa da wanda ya yi wa alkawari ya cika. Duk yadda kake da shi, in kuka yi alkawari ba zai cika maka ba. Kuma babu ruwansa da cewa ka yi alkawari ƙarƙashin wani bawan Allah, za ka riƙe addini, za ka yi istighfari, za ka yi salati ga za ka yi kullum ƙoƙari yake sai ka bar wannan alkawarin. Ko a'a, kullum a rayuwarsa shi in dai za a yi alkawari sai ya saba. Alamomin can da manzo Allah ya faɗa na munafiki, in zai magana ya ƙarya, in an alkawari da shi ya saba, idan ko an amince masa ya ha'ince ka. Dan Allah wace ce ba sifan musulmi ba yanzu? Falaysa minni wa laystu minhu. Me wannan ɗabi'o'in guda biyu, ko wanda yake yaƙi dan ƙabilanci ko dan dangantaka ko dan iyali ko dan wata ƙungiyanci, ko mutumin da yake kashe al'umma, ya daki wannan, ya bugi wannan, ya saru wannan ba gaira babu dalili, ko kuma a'a in yi alkawari ya ƙi sabawa. Annabi sallama ya ce a gaya masa buɗaɗɗen zance, babu ni babu shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai musulmi yanzu manzo Allah ya rataya maka wata igiya, duk abin da za ka yi ka sani ba ƙungiyanci kake karewa ba, addinin musulunci za ka kare. Duk abin da za ka yi wannan ɗaukar hukunci to ya zama da ya yi daidai da abin da addinin Allah yake kai na hukunci. Karka da ki mutum ba da haƙƙinsa ba, kar ka yi alƙawari ka saba wa mutum alƙawari, in ka san ba za ka cika ba gaya masa ba zan iya ba kawai. Amma in ka kuskura kai, annabi ya gaya ma a sanar maka kai ba nasa ba ne, shi ba naka ba ne. Akwai wanda mutum da zai maka alƙawari shi ma ya san ba zai cika alƙawarin ba, ko a haka zai dai kulla alƙawarin da kai. To annabi ya ce a gaya masa shi ba na annabi ba ne, kuma annabi ba nasa ba ne ba. Saboda haka don Allah a kiyaye, mutum ya kiyaye duk abin da ba ruwanka da kowaye in yayi daidai, la takhafu fillahi lawmata la'im wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Kowaye yayi a gaya masa gaskiya. Amma yanzu idan ɗan ƙabilar ka ne wani abu ko ɗan ƙungiyar ku ne, sai ka ga da mutane duk an tafi ana karewa, ai ɗan ƙungiyar mu ne, kada a yi abin a tona mana asiri. Ku faɗi gaskiya, gaskiya tana tare da Ubangiji, Allah yana tare da masu gaskiya. Wa kunu ma'as sadiqina. Wa haddathani Ubaydullah Ibn Umar al-Qawariri haddathana Hammad bin Zaid haddathana Ayyuba Ayyubu an Gailan bin Jarir an Ziyad bin Ribah al-Qaisi an Abi Hurairah qala, Sayyidina Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama binawi hadisi Jarir. Alaihi sallama ya faɗa kamar hadisin Jariru da aka ambata a baya. Wa qala, annabi ya ce, la yatahasha min mu'miniha, bai damu ba, baya damuwa da ya afkawa mummuni a cikin al'ummata, ya je faɗa su da yaƙi, ya je faɗa su da duka, irin dai yadda 'yan daba suke yi. Kuma abin mamaki, 'yan daba na fa cikin unguwanni suke, kuma kowa an san gidan ubansa, kowa an san shi inda yake, amma sai a kasa ɗaukar matakin da ya kamata saboda munafuncin al'umma, saboda munafunci irin na al'umma na Allah ya kare.
حدثني زهير بن حرب حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا مهدي بن ميمون عن غيلان بن جرير عن زياد بن رباح عن أبي هريرة قال، daga sayyidina Abu Huraira Allah ya kare da gare shi ya ce, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خرج من الطاعة وفارق الجماعة ثم مات مات ميتة جاهلية، ومن قتل تحت راية إمية يغضب للأصبة ويقاتل للأصبة فليس من أمتي، ومن خرج من أمتي على أمتي يضرب برها وفاجرها لا يتهاشى من مؤمنها ولا يفي بذي أهدها فليس مني. Kawo wani hadisin kawai annabi ya fito da abun dalla dalla, gaba gaba. Abu Hurairah ta ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kharaja min at-ta'ati, duk wanda ya fita daga control na shugaban musulmi. To shin yanzu muna da shugaban musulmi? A musulmai akwai musulmi da zai ce gabas gabas sai kowa ya yarda? Ban sani ba dai. Duk wanda kake ganin ya isa, to a yanzu an zo da aƙidun da suka nuna bai isa ba. An zo da tsarin 'yancin kai da 'yancin faɗin albarkacin baki, za a iya taka shi kuma duk matsayinsa da darajarsa. Saboda haka musulmi ba shi da jagoranci. Ko a unguwa sai ka rasa waye jagora a unguwa. Wanda ko a baya duk unguwar da ka je akwai shugaba, akwai jagora. Yanzu wani sai ya zo ma ya tare unguwa, ko mai unguwa bai sani ba, bai ma san mai unguwa ba, ina gidan mai unguwa yake ma bai sani ba. Babansa ya mutu, an zo za a raba gado, an ce a kira mai unguwa, ce shi wallahi bai ma san mai unguwarsu ba. Ko a unguwa yake, ko babansa ya mutu, ko gidansa a unguwa yake. To ce ne da shi waye babba dattijo mai faɗa a ji a unguwar? Duk unguwar kuka tambaya ka ji waye wanda in ya faɗa duk wanda yake unguwar ya yarda mutumin kirki ne. Akwai babu wanda ake wannan yanzu. Ba wanda ya wuce a zage shi, ba wanda ya wuce a aibata shi, saboda aƙidodin da aka baza wa mutane na rashin kunya da rashin ɗa'a da rashin tarbiyya da aka sa wa 'ya'yan musulmi su. Kowa bai da mutunci, kowa bai da daraja, wal iyazu billahi. To manzo Allah ya ce wanda ya fita daga control ɗin ɗa'a da jagoranci, ko akan kanku lallai ku yi ƙoƙari kuna da shugabanci, kuna da jagoranci, irin community na unguwa da ake cewa. Yanzu Lagos ka je ka faci ma kai a bakin layi, in kai sama sai sun sa ma tara ba, kuma sai ka biya. Amma yanzu na mutum zai zo ya kayan muku da fol, ya fasa muku titi, ya yi muku kaza, sai ya wuce ya tafiya sa, ba wanda ya damu. Saboda babu shugabanci, babu jagoranci, ba wanda ya isa a unguwar. Haka aka koya wa mutane, kuma a haka ake tarbiyyantar da su a matsayin addini. Wannan ba tsari ba ne ba. Manzo Allah ce wanda ya fita daga control ɗin shugaba wa faraqal jama'a, ya zare jikinsa daga mutane, babu ruwansa da abin da addini yake yi. Summa mata, ya mutu a irin wannan halin, mata mita tan jahiliyata. Annabi ya ce to a gaya masa fa in ya mutu a irin wannan halin zai mutu mutuwa ta jahiliya, zai mutu mutuwa jahiliya. Wa man qutila ta rayatin immiyatin, wanda ko ya fita yaƙi aka kashe shi dan anniyanci, ma'ana ƙabilanci, ya tafi kare ƙabilarsa, ba ya tafi kare addini ba, kare ƙabila ya je aka kashe shi. Yaghdabu lil asabiyati, in kaga yana fushi ƙungiyar su aka taba, amma an taba manzo Allah sun hada kai sun ce an yi daidai, amma an taba aqidar su sun hada kai sun ce ba a isa ba. Wal iyazu billahi. To annabi ya ce a gaya wa masu irin wannan aqidar, a gaya wa masu irin wannan tunanin, suna fushi dan aqida ba dan musulunci ba. Wa yuqatilu lil asabiyati, suna yaƙa, suna yaƙi, su yaƙi musulmai dan asabiyanci da dangantaka, dan asabiyanci da ƙungiyanci kawai. Ka ji mutum yana cika baki yana faɗa da ɗan uwansa musulmi kawai saboda bambancin kai kana aƙida kaza musulmi na, amma duk in an jima za ku yi sallah azhar raka'a huɗu tare, kuma kai ana dasa maka wai kinsa kake yi. Falaysa min ummati. To ga albishir din, annabi ce a gaya mai wayannan halayen ba al'umma ta yake ba, baya cikin al'umma ta, ya nemi wani annabin ba ni ba. Wa man kharaja ala ummati ko min ummati ala ummati, wanda ya ɗau makami ya fito na fito a cikin al'ummata da zimmar yaƙi, irin da yadda 'yan ta'addan nan suke yi. Jama'atu alal me ake cewa ta sunna lid'awati wal jihad ko?
Irin wayannan ko ISWAP ko mecece, duk dai ga su nan, duk wasu ɗaya wansu ɗaya. To duk masu wannan su fito akan al'umma, ko ba wanda suke taɓa ba sai musulmai. Ko a kwanan nan yanzu, ko a satin nan da muka wuce a Zamfara ne, masallaci aka fito da asuba duk aka banka musu wuta, aka buɗe musu wuta, aƙalla wajen mutum 17. Kuma mai yin wannan yana karbara saboda an cika masa zuciyarsa da ƙin musulmi, ko kuma yana kabbara ko suna sallar asubahi wanda shi ma yana da'awa zai yi ta. Annabi ce a gaya wa masu irin wannan halin, a gaya musu wanda ya fito na fito a cikin al'ummata, ya kashe al'ummata, ya bari barraha wa fajiraha, ya yaƙi, ya doki, ya kashe mutumin kirki a ciki da ba na banza ba. Yanzu ka zo mutane suna sallar asuba ka ce ba mutanen banza ne? Manzo Allah cewa wanda yake sallar asuba fa ya fita daga cikin ƙungiyar munafikai. Wanda ya sallar isha'i da asuba a cikin jama'a, annabi ce ya samu ladan raya wannan daren gaba ɗaya. Ko munafiki baya halatta sallar isha da sallar asubahi. To annabi cewa fa mutumin banza ma in kai masa haka a cikin al'ummata, la yatahasha min mu'miniha, ya kawo duka, ya kawo harbi, ya kawo kisa a cikin al'umma, baya tsoron mummuni a cikin al'umman nan. Yanzu a cikin masallatan asuban nan duk maganar annabi ta tabbata akan su ba, dan Allah ko mutum ɗaya a rasa a cikin su, a rasa mutum ɗaya na kirki da ya fito sallar asuba a gidansa. Wala yafi bizi ahadin ahadi ahadiha, duk wanda yayi wa alƙawari ba zai iya cika masa ba. Wannan fa kuma namu ne fa gama gari fa. Ka yi alƙawari za ka yi abu ka kasa, ka ƙi, kana sane ba dan lalura ba. Akwai lalura rashin lafiya, akwai lalura ta uzuri tafiya, akwai lalurori na addini da aka yarda da su, amma haka kawai kai wa mutum alƙawari ka kasa cika masa. Annabi ya ce to ga saƙo, me wannan halayen falaisa minni, ni babu ruwana da shi, kada ƙara haɗa kansa da ni. Ina da annabi ko mutum ya ce gashi kana alƙawari baka cikawa. In da ne zaka je za su je unguwa sai ya ce baba so mun jirgi, ko ba haka ba? Sai ya ce to sai ka so masa jirgi ko na roba ne, dan ka koya masa yadda ake cika da alƙawari. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن غيلان بن جرير بهذا الإسناد. أما ابن المثنى فلم يذكر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث. ابن المثنى بأنبتش النبي أتكين حديث ما. وأما ابن بشار فقال في روايته، ابن بشار يا فدا أتكين رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin ruwayar tasa, man kharaja min da'ati wa faraqa al-jama'ata. Wannan a ruwayar binawi hadisin da hadisin da Jariru ya kawo a baya. حدثنا حسن بن الربيع حدثنا حماد بن زيد عن الجعد أبي عثمان عن أبي رجاء عن ابن عباس يرويه قال، daga Abdullahi dan Abbasin Allah ya kare da gare shi rawun hadisin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man ra'a min amirihi shay'an yakrahuhu falyasbir fa innahu man faraqa al-jama'ata shibran famata famitatun jahiliyatu. Hadisin ko babun kada kai sake kai fito na fito da shugabanka. Abdullahi dan Abbas ya ce annabi sallama ya ce da mu, man ra'a min amirihi shay'an yakrahu, wanda ya ga wani mummunan abu a wajen shugabansa ko jagoransa amma baya son wannan abin, ya kyamaci wannan abin a tare da wannan shugaban. Ba cewa aka yi fito gidan rediyo ya zage shi ba, ba cewa aka yi fito jaridu yana aibata shi yana tozarta shi ba, ba haka aka faɗa ba. Me annabi ya ce? Falyasbir, ka yi haƙuri. Ka ji koyarwa ma'aikin Allah, ba a yi wa shugaba wulaƙanci, ba a tozarta shugaba, ba a ƙasƙanta jagora. Falyasbir, annabi ce ka yi haƙuri. Fa innahu man faraqa aljama'ata, duk wanda ya rabu da jama'an musulmi, shibran, ɗani ɗaya shine shibru, ɗani ɗaya na hannunka, famata alaihi ko famata ya mutu, famitatun jahiliyatun, To ya tabbata ya mutu tamkar a jahiliya, tamkar bai riski kirana ba, kar ya nasabta kansa da ni. Duk zaluncin da shugaba yake, ashe sai dai a yi me? A yi haƙuri, Allah ka shirya mana su. To rashin tarbiyyar ne babu, addinin ne ba a cika da shi ba, shi yasa ake aibata shugabanni. Yanzu ka ga ranar da za ta fito ta faɗi ba a zagi shugabanni a gidajen rediyo ba. Ka gaya min, ka shiga social media ka gama yawonka, ba a aibata wani jagora daga cikin shugabanni da Allah ya ba wani matsayi ba. To yaushe al'umma za ta ci gaba? Ta raina maganganun annabinta. Ba a faɗa da shugaba a rayuwar duniya. Ko shugaba ne da kai a ofis, in dai zai iya kiran fayil ɗinka a kawo gabansa, to ya fi ƙarfinka. Kar ka yi faɗa da shi. In dai yana da sulɗa a kanka, zai iya canja ka daga nan ya mai da kai nan, to ba abokin faɗanka ba ne. Ballantana wanda Allah ya ba ragamar mutum miliyan kaza suna ƙarƙashinsa. Yau in ya ce a kulle ƙasa za a kulle, in ya ce a kulle jiha za a kulle. Haba, Allah gafarta mana, ai ya fi ƙarfinka. To rashin tarbiyya ne aka gaza mutane tun daga sababbin aƙidu suka zo na raina mutane da zagin bayan Allah. To daga nan musibar ta taso, kuma har yau ba a daina zagin bayan Allah ba. Man adali waliyan faqad azantuhu bil kharbi. Mutum ya buɗi baki ya ce shi bai yadda akwai waliyin Allah ba, duk wani waliyi ma ɗan damfara ne. Kaga ai daga nan aka fara. Ga za ce wani wali yana da karama, ba wani nan ɗan damfara ne, wal iyazu billahi. Sai shi kenan. To kai wanda ake gani waliyi ne, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya. Allah ya gaya mana, amma wani ya zo ce a ai yan damfara ne, kar ma ka yadda akwai wani wali. To in ba wali yanzu ka yadda al'umma manzo Allah ba wali? In ka ce akwai, to suwaye? Ko dole kai wanda ka yadda wali shine kowa yadda wali ne. Wani wali ma Allah na to shi ma bai san wali ba ne ba. Ai falala ce ta Allah. Wani ma bai san shi waliyin ba ne ba. Wani yana tare da iyalinsa, wallahi wa iyalin ba ta san waliyin Allah ba ne ba. Bai walittaka soyayyar Allah da yardar Allah. Karama wani abu ce daban a cikin walittaka, kamar mu'jiza ce ga annabi, kamar mu'jiza ce. Amma bambancin karamar da mu'jiza, ita mu'jizar ana sana ake yi, annabi ne zai ce zan yi kaza. Shi ko wali ba ma ya sanin karamar tana zuwa, kamar jinin haila take, kawai sai dai ya ji ta yi, sai dai kawai ji karamar ta tabbata. Ko da zuwa mun ga karama ba ma mu ba, ko da zuwa mun ga wata karama gani kawai wani bayan Allah yana tafiya, wani ya ce masa zo ina son ganin ka yanzu yanzu. Ya juya ya tafi a guje, yana zuwa sai aka shiga cikin gosulo, wuwu ana yarsa yadda zai sai ce da ma ya kira ni ya ce abin nan a fasa ba sai ka zo ba. Ko minti ɗaya ba ba ana yi, kawai sai ya kira shi ya ce wannan abin ka bar shi sai gobe. Na ce kaga ina ne sai ce ni ma ga karama ta. Bai sani ba, kawai Allah ne zai zartar da abu. Shikenan. To haka karama take. To sai Allah ya zaɓi wani bawan Allah ya ce yana da daraja, yana da girma. Kuma ya zaka ka gane yana da darajar? Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a hadisin manzo Allah, in yana son bawa sai ya kira mala'ika Jibril ko sai ce ina son wane, kai ma ka so. Ya Ubangiji ina son sa. To ga ya Mika'ilu, Mika'ilu ce ni ma ina so. To ga ya sauran mala'ikun sama su kowa ya jira, to a sauko da ƙasa ma su ji suna ƙaunarsa. Shikenan kawai sai a ji wane wane, sai ka ji nan ana kiransa, sai ka ji nan shikenan. Yanzu ka duba Imam al-Busiri da a raudan manzon Allah ana faɗa, ana yabansa a duniyar musulunci yau saboda shekara 900 ana ambatansa, ana faɗa abin da yi, har yanzu ba a canja abin da yi ba, sai ma ninka shi da ake. Yau wani wai ya fito ya ce wai jahili ne, da jahilcin nasa Allah ya karɓa aikin nasa, da jahilcin Allah ya karɓa aikin. Ko ga shi yanzu muna jin sa. Kai kuwa babanka ya cika duniya da ilimi, amma wangai kuwa ba a san shi ba, da kila wanki da guga yake ya gama rayuwarsa, ya gani ba a san shi ba. Shi kuwa da jahilcin sa, amma Allah ya karɓi abin da yawa manzo Allah. Yanzu in ba wali ba ka ce Busiri wali ba ne ba, yaban da yawa annabi Allah ya karɓa, yake nan. So da haka manzo Allah sallama ya faɗa mana cewa mutum kar ya fito na fito da shugaba, kai ya fito na fito da shugaba, bare ya zage shi, bare ya aibata shi. A janye usulubin zagin bayin Allah ko cin zarafin bayin Allah.
Na'am.
حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا عبد الوارث حدثنا الجعد شيني كو حدثنا أبو رجاء الأطاردي عن ابن عباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كره من أميره شيئا فليصبر عليه، فإنه ليس أحد من الناس خرج من السلطان شبرا فمات عليه إلا مات ميتة جاهلية. Annabi sallama ya ce a wannan ruwaya kuma, man kariha min amirihi shay'an, wanda ya kyamaci wani abu ko ƙaƙa a wajen shugabansa, falyasbir alaihi, yayi haƙuri da wannan shugaban. In dai shugabanka ne ya zo da wani abu, kai ko a kasuwa ne shugaban kasuwa ya ce ayi kaza ayi kaza, to ayi haƙuri, kada a yi masa tawaye, ayi haƙuri kar a yi masa tawaye, in ji manzon Allah. Fa innahu laysa ahadun minan nasi kharaja minas sultani shibra. Ina gaya muku babu mutum ɗaya cikin al'umma da zai wa shugaba tawaye, fa mata alaihi, ya mutu akan wannan tawayen, illa mata mitatan jahiliyata. Ina shaida masa sai dai in ya mutuwa mutuwa irin ta jahiliya. حدثنا هريم بن عبد الأعلى حدثنا المؤتمر قال: سمعت أبي يحدث عن أبي مجلز عن جندب بن عبد الله البجلي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله البجلي يتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: من قتل تحت راية إمية يدعو عصبية أو ينصر عصبية faqitlatun jahiliyatun. A wannan ruwaya annabi sallama yana cewa man qutila tahta rayati immiyatin, wanda ya bari ya mutu ƙarƙashin ƙabilanci, ba kan ɗaukaka addinin Allah. Mutane sun ƙi yin azahar da la'asar ka kai musu yaƙi ba. A'a, ba mutane suna azahar da la'asar ka je ka yaƙe su ba. A'a, sun ƙi yin azahar da la'asar ka je dan ka yaƙe su. Kaga wannan addini kake wa aiki. Amma suna azahar suna la'asar kuma ka yaƙe su, to me kake wa aiki kuma? To wanda yake yin yaƙi ko ya mutu dan ƙabilanci, an fahimta, dan ƙabilanci, ya da'u asabiyatan, yana kira zuwa wani ƙabilanci nasa, a zo a tafi ƙungiyarsa, aw yansura asabiyatan, ko yana taimakon ƙabilanci. Yanzu ka duba ka ga da abu ya faru ga mutane sai ga yan ƙungiya kaza ruhu an tafi, ba za a taɓa namu ba, ba za a taɓa namu ba. Ku bar shi, in ba daidai yayi ba a hukunta shi, sai ya zama izina. Ku bar shi a hukunta shi, in ba daidai ba sai ya zama izina. Famata alaihi ko faqitlatun jahiliyatun. An ce a gaya musu duk wanda ya irin wannan to ya mutu mutuwa ta jahiliya. Wa haddathana Abdullah bin Mu'adh al-Anbari حدثنا أبي حدثنا عاصم وهو ابن محمد بن زيد عن زيد بن محمد عن نافع قال: جاء عبد الله بن عمر إلى عبد الله بن مطيع حين كان من أمر الحرة ما كان زمن يزيد بن معاوية، فقال: اطرحوا لأبي عبد الرحمن وسادة. فقال: إني لم آتك لأجلس، أتيتك لأحدثك حديثا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوله، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة لا حجة له، ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ce satal qauna ba'di asaratan, za ku ga bala'i a bayana. To yana daga cikin irin wannan hadisi. Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce ya je wajen wato Nafi'u, ya ce ja Abdullahi bin Umar ila Abdullahi bin Muti'. Abdullahi dan Umar an san matsayinsa ne cikin sahabbai. Sai ya tafi wajen Abdullahi bin Muti' hina kana min amri al-harrati, lokacin da aka yi yaƙin Harra. Yaushe ne aka yi yaƙin Harra? A fito ai wa mutane bayanin yaƙin Harratu ma ba a yi. Wannan zazar, wannan dagar, abin da ya faru ba a iya fitowa a fito. Saboda in an fito yana alamta masu wannan sifar a yanzu. Ma kana zaman Yazid bin Muawiya, irin abin da ya faru a zamanin Yazid ɗan Muawiya. Lokacin Yazid ɗan Muawiya an san Yazid fajiri ne, fasiki ne.
Yazid fajiri ne, fasiki ne, an sani, duk malaman musulunci sun sani. Faqal, da Abdullahi dan Umar ya je wajen Abdullahi bin Muti'i sai ce itrahu li abi Abdurrahman wisadata, ku bawa Abdullahi dan Umar mazauni ya zauna, ku miƙa masa tabarma, ku miƙa masa tumfuda, ko ku bashi matashi wanda zai zauna. Faqal, sai na Abdullahi dan Umar sai ya ce inni lam atika li ajlisa, ba na zo zama wajen ka ba ne ba, ai ni ba zama ya kawo ni gurin ka ba, ataituka, na zo wajenka ne li'uhaddisaka hadisan sami'tu rasulullahi sallama yaquluhu, dan in gaya maka maganar da na ji annabi ya faɗa. Sami'tu rasulullahi sallama yaqulu, na ji annabi yana cewa man khala'a yadan min ta'atin laqiya Allah yawmal qiyamati la hujjata lahu, wanda duk yawa wani cappa, ma'ana ya masa mubaya'a, ya zo ya zare wannan mubaya'ar da ya masa, to ya tabbata zai haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da wata hujja ba, bai da wata hujjar da zai je wa Allah, Allah ya karɓe shi. A daidai fa lokacin shi Yazidi shine shugaba, amma sai Allah dan Umar ba yadda za su suka yi haƙuri da wannan zaluncin na Yazidi, kuma suka hana ai masa tawaye, tare da haggiya yana sha. Yazidu ya gaji babansa Abu Muawiya, wanda Muawiya shi ko sakataren annabi ne, shi babu tantama a kansa, amma ɗansa fajiri ne. Ay yakhrujul hayya ne me min al mayyit wa yakhrujul mayyita min al hayy, laysa alayka hudiya walakin Allah me yahdi man yasha, saboda babu tsarki a jikinsa. Da nasabar annabi ce sai mu ce tsatsarka ne shi Muawiya, amma dan ɗansa zai iya yin abin da bai dace ba. To haka kuma Allah yayi, domin shine duk sanadiyar kashe sai na Husaini ba Yazid ne ba, shine yasa aka datse kan dan manzon Allah. Musulmi zai yafe masa? Akwai musulmin da zai yafe wannan? Ai ba musulmin da zai yafe. An yi taya aka sa mata Yazidu, wani fajiri ya fito yana ta magana, wai dan me za a sa sunan dan sahabi? A to ba a duniya ma a taka shi kafin a je lahira. A duniya ma sai a taka shi kafin a je lahira. A tayin mashin aka Yazidu ya fito yana ta haushi, wai an sa sunan dan sahabi. Abinda suke wa iyalin manzo Allah buga kan Sayyidina Hussein aka dinga yi, ana kora shi, aka sa dawaki a kansa. Duk baka fito kai magana ba saboda dangin su ne kai. So kake kai a taɓa iyalin gidan manzo Allah ko a taɓa wata alfarma ta manzo Allah ka fito ka ce ba daidai ba. Sai Yazidi sun muku abin da kuke so, sun share muku hanya. Tun daga nan aka kori iyalin gidan manzo Allah. Ta ce to wa man mata, haka nan duk mutumin da ya mutu wa laysa fi unqihi bai'atan, ba tare da ya miƙa wuyansa ga wani ba, ya yi bai'a, ya miƙa ragamarsa ga wani, mata mitatan jahiliyata, ya mutu ba mutuwa irin ta jahiliya. To kaga sai da Allah ya kiyaye ba. Kai waye shugaban naka? Baka da shehi, shehin dai to wata ila shedan ne shehi. Man la sheha lahu fa shaydanu shehahu. وحدثنا ابن نمير حدثنا يحيى بن عبد الله بن بكير حدثنا ليس عن عبيد الله بن ابي جعفر عن بكير بن عبد الله بن الاشج عن نافع عن ابن عمر انه اتى ابن مطيع فذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. حدثنا عمرو بن علي حدثنا ابن مهدي ها وحدثنا محمد بن عمرو بن جبلة حدثنا بشر بن عمر قال جميعا حدثنا هشام بن سعد عن زيد بن أسلم عن أبيه عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديث نافع عن ابن عمر. Cewa mutum ahir ya kula ya wato ainihin mutu ba tare da yana da cappa zuwa ga wani jagora ba. Lalle ne musulmi su zama suna da jagora wanda zai iya faɗa da faɗarsu. Kai ku yanzu ko Ka'aba kake nuna, wallahi wani ba zai bi ka ba. Kaga ne karewa da imani kenan ko a ce musulunci. Wallahi Ka'aba kake nuna ta wani ba zai bi ka ba, babu ruwansa da kai, ko me za ka yi. Duk gaskiyar da za ta fito daga bakinka kawai in baka kungiyarsa shi bai yarda da kai ba. An cusa masa wannan mugunyar aqida. Ita kuma alhaqqu maqbulun walau min kafirin. Gaskiya ko daga wa ta zo sai a karɓa, ko kafiri ne. Ba ruwanka da mai ka ba. La tanzur ila ma qala wanzur ila wa tanzur ila man qala wanzur ila ma qala. Ba ruwanka da waye yake magana, a'a me yake faɗa. Mun ne faɗan gaskiya ne kawai shikenan sai ka ɗauka.
Babu man farraqa amral muslimina wa huwa mujtami'un. Babu haramcin duk mutumin da ya raba al'umman musulmai ya tarwatsa su. Kaga yanzu abin da ake neman haɗin kai, wasu ba sun dage cewa ba za a haɗa kai ba. Sun dage musulmi ba za su haɗa kai ba, wai yaudara ce. Saboda an haɗa kai da 'yan Shi'a a wani lokaci, 'yan Shi'a suka mamaye abu kaza. Ka ji jahilci dan Allah. Ba musulunci suke yi ba, ba addini suke yi ba. A haɗa kai duniya ta ga ƙarfin musulmai, ta ga cewa musulmai suna da sauti guda ɗaya. Amma yanzu nan a Najeriya ma ƙoƙarin da ake haɗa kan, amma abin fa ya ƙi yiwa. Allah ji ƙanshin wa Nasir Kabara, har wahdatul islamiyya, har yayi da'awa akan wahdatul islam, ma'ana haɗin kai a musulunci. Ya dinga yawo garari gurare da wajen malamai iri-iri na ɓangarori yadda za a haɗa kan al'umma. Allah ya saka masa da alkhairi. Ko ba irin wahalar da bai sha ba, ba musibar da bai gani ba. Yanzu gashi an samu ɗaya daga cikin yan uwa, a malam Professor Makari, shi ma yana ƙoƙarin a haɗa kai al'ummar musulmi, zamanto suna da mutunci, suna da daraja, ba zagin juna, ba aibata juna. Amma ko yanzu suna nan suna ta ƙoƙarin a wannan abin da yake ma wai kwangila ce, wal iyazu billahi. A haɗa kai, to ga abin da manzo Allah yake faɗa: man farraqa amral musulmi, wanda ya raba kan al'ummar musulmi alhali suna tare. حدثني أبو بكر بن نافع ومحمد بن بشار قال ابن نافع حدثنا غندر قال ابن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن زياد بن علاقة قال سمعت عرفجة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنه ستكون هنات وهنات، فمن أراد أن يفرق أمر هذه الأمة وهي جميع فاضربوه بالسيف كائنا من كان. Kaji yadda manzo Allah yake kiyaye harkar jinin dan adam, amma kaji abin da manzo Allah yake faɗa ana. Manzo sallama yana cewa, a Urfa ya ce naji annabi sallama ya ce innahu satakunu hanatun wa hanatun. Annabi sallama ya ce za a samu kai komo, za a samu can can can, za a samu fitintunu iri iri, hanatun wa hanatun, za a samu wato ainihin abubba iri iri da za su taso wa al'umma. Faman arada an yufarriqa amra hazihi al-ummati, wanda duk yake ƙoƙarin sai ya raba kan wannan al'ummar tawa, wayya jami'un, gashi ana tare shekara 40 mu ba mu san wannan fitintunin ba. Fadribuhu bisayfi, annabi ya ce ku yaƙe shi da takobi. Ka'inan man kana, kowaye, in ji manzon Allah. Wallahi yanzu yadda aka raba kan musulmi, akwai wanda wallahi ko me zaka ba zai iya sallah a masallacin ka ba, saboda bai da musuluncin ka ba. Ko me za a yi, wallahi ba zai sallah a nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya musuluncin kake yi? Kana da wani annabin ba Rasulullahi ba? Tare ce wanda kuka ga yana irin raba shi yasa yake ko masallaci aka gina da niyyar raba kan al'umma, a je a kona shi. Ai masjidin dirare ne, masjidin dirare ne. Duk masallacin da aka gina dan mu ba za mu je can masallacin na al'umma da suka saba ba, ba za mu kirkiri namu, annabi ya ce a kona wannan masallacin, a kona shi, saboda haɗin kan ake so. Yanzu kuma masallacin ai sun zama kasuwa ma. Kowa da ya tashi sai mai da gurinsa masallaci, sai mai da gidansa masallaci, sai mai da gurinsa, saboda babu doka, babu ka'ida, babu tsarin addini, ba shugabanci a cikin al'umma. Da da yake da shugabancin ba sai an je wajen sarki ba, sai ma sarki ya baka izini, sai an maka jarabawa, sai an yi kaza. To yanzu gaba idan an ƙwace wannan damar maki, wanda ya ga dama da sai ka bi ta kan mai unguwa, sai ka bi kaza, sai an tabbatar da kai malami ne ko ba mutumin banza ba ne, ba za ka sa lasifika kana zagin bayan Allah ba, ba za ka, sai an tabbatar daga ma ina ka zo. Amma yanzu baƙi, mutumin da ba ɗan gari ba ma, ba ɗan kai daga Togo ba mutum sai ya zo, daga Anambra ma, daga Ghana, daga ina ne, daga ina ne, daga Chadi, daga sai mutum kawai ya shigo kuma ya ta zagin iyayen kuna ƴan ƙasa, ya baro garinsu. To in da ne sai an tambaya ma ɗan ina ne, ɗan waye kai, me asalinka? Amma yanzu ko daga ina ya zo shikenan sai a karɓe, sai a bashi masallaci, sai a yi maka kaza, kuma ya ta kafirta mutane. Manzo Allah sallama dai ya ce wanda ya haka to ku kashe shi kowaye, kuma da takobi. Haka annabi ya ce. Haka da Allah a guji raba kan al'umman manzon Allah, a guji Tarwatsa wa manzon Allah jama'arsa. Babu mutumin da yake da iyali zai so ya ga ka shigo gidansa da niyyar farraka, kana munafunci da wayannan, kana koma kana haɗa wannan da wayannan fitina, ya ka zama masoyin wannan mutum. Duk abin da za ka yi, wallahi ba za ka ji kana ƙaunarsa ba. Duk wanda ka sani yana so ya ga gidansa ya zauna lafiya, iyalinsa sun zauna lafiya, ƴaƴansa sun zauna lafiya, wani yana bin wannan, wani kuma wani shine babba, duk an sani. Amma ka zo kana sa ƙarami yana raina babba, to annabi ya hana. Kuma cewa wanda yake irin wannan raba kan al'umman manzon Allah a kashe shi. حدثنا عمرو بن خراش حدثنا حبان حدثنا أبو عوانة ها وحدثني القاسم بن زكريا حدثنا عبيد الله بن موسى عن شيبان ها وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا المصعب بن المقدام الخثعمي حدثنا إسرائيل ها وحدثنا حجاج حدثنا عادم بن الفضل حدثنا حماد بن زيد حدثنا عبد الله بن المختار ورجل سماه كلهم عن زياد بن علاقة عن أرفجة عن النبي صلى الله عليه وسلم غير أن في حديثهم جميعا فقتلوه. Duk wannan ruwayoyin da aka faɗa, annabi ce waye a wace ruwa ya ce fadribuhu bisayfi, a nan kuma annabi ce waye faqtuluhu ayyan man kana ko ka'inan man kana. Allah sallama ya ce duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a na raba kan al'umma, annabi ya ce ku kashe shi kowaye, ba ruwanku da maganar da yake yi, don maganar tasa raba kan al'umma ce. Ina illa na ce ka zo mu haɗu don musulunci yayi kwarjini. Allah ne bai ce in kuka rarraba sai ƙarfinku ya tarwatse, sai ƙimar ku ta tsage, sai a daina ganin darajar ku, sai a raina ku. Kuma gashi da abin da yake faruwa kenan, musulunci ba shi da ƙimar. Wa haddathani Usman bin Abi Shaybata haddathana Yunus bin Abi Yaquba an Abi an Arfajata قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أتاكم وأمركم جميع على رجل واحد يريد أن يشق عصاكم أو يفرق جماعتكم فاقتلوه. Shikenan. Wannan ruwaya ta Arfajatu, wato wannan isnadin yana daga ruba'iyya ta Imam Muslim, hadisan da tsakanin Muslim da manzo Allah mutum huɗu ne, shine mafi ƙarancin isnadin Imam Muslim, tsakaninsa da Annabi mutum huɗu. Buhari kuma shine mai sulasiyat, yana da hadisai wanda tsakaninsa da Annabi mutum uku ne, amma Muslim kaf a hadisansa babu, kaf a hadisansa ba inda yake alaƙa da Annabi mutum uku ne, sai dai mutum huɗu. Kamar nan gurin kaga akwai shi Usman bin Abi Shayba, sai Yunusa bin Abi Yaquba ko sai kuma shi mahaifin nasa Yaquba, sai kuma Arfajatu. To wayannan su hudun su ne hular da take tsakanin Muslim da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine mafi kankanta isnadi a Muslim. Irin wayannan rubaiyat din sun kai guda nawa, kuma guda nawa muka bari a baya? An ba fito da wannan ba kaga ba za a ƙara karatun ba, gobe ba za a ɗora karatu ba. Ka fito kan isnadin da yake rubaiyat na Imam Muslim, wayanda suke tsakanin Muslim da manzo Allah mutum huɗu. Eh, daga nan zuwa gobe a fito da su. Na eh maliman shi kadai, hannu ma mu ba har ma mu kowa ya je duba. Ai mun karanta guda nawa muka yi a baya, yanzu saura guda nawa? Yanzu muna cikin hadisi na 1800 da wani abu ko? To saboda haka a duba a gani guda nawa muka yi daga nan zuwa asbahi. Ai zaka iya duba hadisi dubu nawa daga nan zuwa dai, ka duba isnadan guda dubu da wani abu. Imamu Suyudi an taɓa ɗan wani hadisi aka ce a Sunan Ibn Majah yake, yayi dum ya ce anya kuwa, aka ce ƙwarai kwa. Washe gari ya zo aka faɗi hadisin nan, sai ce baya Sunan Ibn Majah. Aka ce a yana cike, ce na duba shi ya fi so 30 kafin gari ya waye. Ibn Majah ya duba shi ya fi so 30 kafin gari, a je a dawo, a je a dawo, ya ce na yi ya fi so 30. Dan Allah in ba karama bai shi wani abin zai karama ce, baiwa ce. In ba waliyai ai ka ce wayannan waliyai ne. Yana rubutu, yana rubuta matani kuma yana masa sharhi duk a lokaci guda. Yana rubutu kuma yana sharhi duk a lokaci guda. Imamu Suyuti da za a ƙirga adadin kwanakin da ya a duniya, to da za a ƙirga adadin littattafai yan ƙananu da manya da ya rubuta, sai an ga cewa wata rana biyu ya rubuta saboda yawan littattafan da ya yi. Al-Imam Jalaluddin Suyuti kuma duka bai wuce shekara 40 bai daina. Yana zuwa shekara 40 ya daina rubuta komai.
Fa ya daina rubutu, ya ce yanzu fa lokaci ne na ibada. An gama karatun, abinda muka yi Allah ya karɓa, amma dai yanzu an gama karatu sai ibada, irin yadda ake a masallacin Annabi. Da mutum ya shekara 40 to ya daina aiki, sai kowa masallaci ya tare. Su fa a wajen na Allah kai kuwa daga 40 din babu duniya ce, daga sannan rayuwa aka fara jin daɗin ta, daga sannan zaka fara tanadi, tanadi, ka tanadi wannan, ka ajiye wannan. To su 40 din in to an gama sallama kuma fa yanzu gangara aka to sai kai sa'a zaka maimaita ta. To bara a tafi, bara a mai da hankali zuwa ga Allah. Haka Suyudi yake, Imamu Jalaluddin Suyudi gashi alƙali, har ya ce har ganin annabi yake, har tambayar annabi yake. Imamu Suyudi a Misra malami ne ƙwarai, Allah ya ba mu albarka. Na to wannan yana daga cikin ruba'iyya na Imam Muslim. Kala ya ce sami'tu rasul Arfajat ya ce na ji Annabi sallama yana cewa man ataku, wanda duk ya zo muku, wa amrukum jami'un, lamarinku yana haɗe, kuna haɗe, kuna sallah a masallaci ɗaya, kuna guri ɗaya, kuna ganin girman juna, kuna mutunta junanku, kuna cin yankanku. Ala rajulin wahidin, ya zo muku da magana, ya zo muku a matsayinsa shi kadai, yuridu an ya shuqqa asakum, yake so ya tsaga ya farraka tsakaninku, aw yufarraqa jama'atukum, ko kuma so yake sai ya tarwatsa jama'arku. Kun daina sallah a masallaci da ya kirkiri wani masallacin, kun daina ganin mutuncin junanku, ya sa kuna kafirta iyayenku, kun daina yadda da cin yankanku, kun daina har wani ma ya ce wai nonon uwarsa da ya sha sai ya biya ta, saboda ya gane uwarsa ya bid'a ce. Annabi ya ce in kuka sami irin wannan a cikinku, faqatuluhu, ku kashe shi. A Musulun wannan hadisin yake. Duk wanda ya zo don ya hargitsa al'umma, ya hana al'umma zaman lafiya, ya hana ku ganin mutuncin junanku, annabi ce ku kashe shi. Daga duk malaman ƙoƙari kawai suke tsare al'umma, kowa ya ja nasa, a ce yana rigima da wannan malami, yana zagin wannan malami, yana aiwata, wal iyazu billahi. Shine addini? Yanzu addinin musulunci ya koma zagi, ya koma aibatawa, ya koma cin mutunci. Babu iza buya li khalifataini, babu in anwa khalifofi guda biyu mubaya'a, to ya za a yi? Wa haddathani Wahab bin Baqiyat al-Wasiti haddathana Khalid bin Abdullah an al-Jariri an Abi Nasrata an Abi Sa'id al-Khudri qal, Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza buya li khalifataini faqtulul akhara minhuma. In aka samu halifofi guda biyu, kowa yana da awashi shugaba ne, annabi ce ku kashe na ƙarshen, wanda aka fara yawan baya a shi za a tabbatar. Wanda aka fara yawan baya na biyun, ai na biyun mai dan wato dan tawaye ne, mai tada fitina ne, to a kashe shi saboda kada ya tada fitina, wani ma ya ƙara cewa shi halifan ne. Dan Allah da ana yin haka ai an yi sai na Husaini mubaya'a, Yazid ya ce wallahi sai dai a yi masa mubaya'a. Kaga da an kashe Yazid tun a lokacin ai da magana ta ƙare. Manzala ce fa al-ayyimatu min Quraish, shugabancin nan yana Quraishawa, yana cikin dangi na, shugabanni su ne jama'a ta ce, iyalai na su za a bari, amma babu Quraish ba komai ba, kuma ka zo ka hau kan dan ma'aikin Allah ka kashe shi akan mulki, wanda mulkin nan na kakansa ne, na babansa ne. Me babanka yayi? Sayyidina Muawiya Allah ya kare da gare shi, Sayyidina Hassan ne ya tanazuli, mun karanta wannan kissa. Tanazuli ya masa da ya ga za a kashe mutane, ya ce ni na sauka, kuma ya tabbatar da gaibiyar manzo Allah. Ya riƙe dan wasu watanni da zai mutu, aka ce ya ce ai wa ɗansa baya, aka ce ba za a yi ba, an san ɗanka fajiri ne, kai dai mutumin Allah ne, sahabin manzo Allah ne. To haka in an yi wa ɗaya shugaba mubaya'a, to wanda duk ya ƙara da'awa da wannan matsayin a kashe shi kawai a wuta. Ina ba ta an gane. Allah ba mu fahimta. Sai mu tashi babu wujubul inkari alal umara'i. Shi kuma to duk da haka manzo Allah kuma sai ya dora mu alayi, kada a ga suna ta yin banna mutum ya ce ni ba ruwa na kuma ba za mu yi ba. A'a, an hana ka fito na fito da su, an ce ka yi haƙuri, amma fa wajibinka ne ka nuna baka tare da su a wannan abin da suke yi, ba ta sigar cin mutunci ko wulaƙanci ba.
Ta sigar da zaka nuna cewa wannan abin da ake ya saba wa ka'ida, kai babu ruwanka. Yanzu ba an yi wasu shugabanni ba wanda suke tare da su suka ga sun yi ɓanna, mai suka yi? Kawai sai mutum ya tuɓe mukamin salin alin, na gode da abin da kai min, amma ni ba zan iya tafiya a wannan abin ba. Shikenan, irin wannan ake magana. Ba wai ka fito rediyo kana zagin sa kana aibata shi. Da Allah an fahimta? Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu gane nan. Allah ya da zuwa gobe za mu karanta abinda muka yi na daidai, Allah ya karɓa, wanda muka yi na kuskure Allah ya maganta mana. Allahumma salli ala
سيدنا محمد
فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.